Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya bayyana cewa Tinubu ya fara gwada karfinsa kan jam'iyyar NDC, kuma yanzu yana so ya kawo ƙarshen jam'iyyar ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi zargi wasu da ke cikin gwamnatin tarayya da shirya wata sabuwar makarkashiya domin hana jam'iyyar ADC shiga babban zaɓen 2027. Atiku ya yi iƙirarin cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na amfani da abin da ke faruwa a jam'iyyar a matsayin gwaji domin ganin yadda za a iya daƙile ADC daga shiga zaɓe. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya yi wannan gargaɗi cewa duk wani yunkuri na hana ADC shiga zaɓen 2027 zai zama barazana ga dimokuraɗiyya da kuma 'yancin jama'a na zaɓar shugabanninsu. Atiku ya kuma jaddada cewa ADC za ta ci gaba da bin hanyoyin doka domin kare haƙƙinta da kuma tabbatar da cewa ta shiga zaɓuka da ke tafe. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya tarbi uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu a jihar domin kaddamar da matattarar abinci ta ƙasa, National Food Reserve, da kuma wasu sabbin ayyukan titina da gwamnatin jihar ta kammala a garin Hadeja. Ziyarar ta kasance wani muhimmin mataki na bunƙasa samar da abinci da inganta ababen more rayuwa, inda ake sa ran matattaran abinci ta ƙasa za ta taimaka wajen tabbatar da wadatar abinci da kuma ƙarfafa tsarin ajiyar kayan amfanin gona a ƙasar. Bayan ga haka, kaddamar da sabbin tituna da aka kammala ana sa ran za ta ɗaukaka zirga-zirga, ta bunƙasa kasuwanci tare da inganta rayuwar al'umman Hadeja da ma jihar Jigawa baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.